Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, a yau mun zo maka da kanun labarin Hisba ne. To mai sauraro, idan wannan shine zuwa wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun zo maka da labarin ajiye aikin wato Aminu Daurawa, inda ranshi ya ɓaci bisa martanin da mai girma gwamnan jihar Kano ya mai akan kame da ake yi na karuwai da kuma maza masu aikata baɗala. Inda mai girma gwamna ya shawarce shi da ya daina haɗa mata da maza ana kakkama su ana sa su a mota. Shi ne musabbabin da wato Malam Aminu Daurawa ya sa ya ajiye aikinsa. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, inda wasu mutanen suke cewa shi wato Malam Aminu Daurawa mai gyara ne, bai kamata a yi mai abin da aka mai ba. Inda wasu suke cewa tun da aka mai gyara ne sai ya ɗauka. To mai sauraro, muna jin ra'ayinka a comment section na wannan tasha ta mai albarka. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, kun san dai Hisba tana aikinta iyayenta, kuma shi ma gwamna yana yin aikinsa iyayensa. To saɓani ne ya shigo tsakani. To mai sauraro, mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka.